Ke team relaxer ce ko team natural hair?
Ki rubuta mana a comment section. Ina masu sa relaxer? Yau na zo kanku. Ko kun san cewa sa relaxer yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su iya sa ki kamu da kansar mahaifa? Yes. So a wani bincike da aka yi ba da daɗewa ba, aka yi bincike kan mata kusan 40,000 da ‘yan kai. Binciken ya nuna cewa mata da suke amfani da relaxer, musamman matan da suke amfani da shi fiye da sau biyu a shekara, da kuma matan da suka yi shekara 5 ko fiye da haka suna amfani da relaxer, dukansu yiwuwar su kamu da kansar mahaifa ya ƙaru by 50%. Ya ƙaru by 50%, and mostly yana faruwa ne a postmenopausal women, wato matan da suka wuce menopause. So abin da nake so dai in ce a ajiye wannan dogon bayanin gefe shine ku daina amfani da relaxer. Ku daina amfani da relaxer, yana ƙara yiwuwar mutum ya kamu da kansar mahaifa. Kansa dai mun riga mun san abu ne da ba abu ne mai kyau ba, wanda yake so kansa ya kama shi. Abu ne da in ya kama ka, da kai da danginka da kowa naka za ku wahala. So maganin kar a yi kar a soma. Relaxer nan dai ba dole ba ne. Akwai hanyoyi da dama da zaki amfani da su da zai sa sumanki ya laushi, kar ya hahhaɗe, kar ya cuccushe. So idan kuna buƙatar waɗannan tips ɗin, sai ku je ku samu da suke irin wannan harkan, sai su ba ku tips na yanda za ku yi. Amma kun ga relaxer, ku kiyaye amfani da relaxer. Akwai waɗanda duk bayan wata 2 zuwa 3 sai sun sa ma kansu relaxer. Like, chemicals ɗin da ke ciki ba abu ne na wasa ba. Akwai wani bincike ma da ya nuna cewa chemicals ɗin da suke cikin relaxer are endocrine disruptors, wato suna disrupting hormones ɗin mata. Mata za su samu reproductive issues, ups and downs da dai sauransu, duk saboda amfani da relaxer. Like, it's not worth it. So duk wacce ta san cewa tana amfani da relaxer, da kin kalli wannan bidiyon sai ki tattara ki aje. Sallah yana zuwa, da yawa za a ta zuwa salon ana sa relaxer ana gyaggyara gashi. Ba dole ba ne, ki je ki samo yanda za ki kula da gashin ki ba tare da kin sa ma kanki relaxer ba. So yana da matuƙar muhimmanci a sani a kiyaye. Aka ce it's better safe than sorry. Kuma prevention is better and cheaper than cure. Relaxer ba dole ba ne. Ku iya kanku da sa relaxer. Idan ke mace ce kika kalli wannan bidiyon, kin san abin da zaki. Idan kai namiji ne ka kalli wannan bidiyon kuma ka san cewa matarka ko ƙanwarka ko ‘ya'yanka suna amfani da relaxer, sai ka yi abin da ya dace. Sa'annan duk wanda ya kalli bidiyon nan ya yi ƙoƙari ya sharing bidiyon nan ma mutanen da ya san cewa suna amfani da relaxer domin su ma su ji su bari.